Yasa ba abin da zai kuɓutar da malami a wannan zamani sai ya siffatu da siffa biyar. Na farko, kai ilimi, duk abin da za ka yi ka faɗe shi da ilimi. Na biyu, ka ji tsoron Allah, duk abin da za ka faɗa ko ka aikata ka ji tsoron Allah. Na uku, ka zama mai adalci akan maƙiyinka da masoyinka. Kada dan baka son mutum ka dinga masa sharri, ko dan kana son mutum ka dinga bashi kariya da ƙarya. In tafiya ce tafiya, wani zaka ga maganganunsa akan abokan gabansa na ƙiyayya ne, ba na ilimi ba ne, na rashin adalci ne, ba na ilimi ba ne. Sannan ka zo mai gaskiya cikin abin da zaka ciro da abin da zaka faɗa wajen naƙali. Kakka ce akwai kaza a littafi aje a tarar babu, ko ka ce babu aje a tarar akwai. Ƙara ka dinga cewa a iya sani na. In an samu kaga sai ka ce to ai dama na ce iya sani na. Wani ce kai ka ce a iya sanin kai, ka ce eh an samu, ce yau wato ƙarau mun. Amma ka ce babu, sai a ce ma to gashi, sai ga mutum ya tsuru tsuru, ka zubar da kima ka da kace babu. Amma ka ce a iya sani na babu, da kan an gano an wuce sanin ka kenan, sai ka karɓa. Bane kowa ba komai ba ne, baka jin magana, baka jin shawara, baka karɓar gyara, ka burin kasa, ka zama hamshakin malami da baka karɓar gyara, baka karɓar shawara, baka ruju'i. In ka yi kuskure ba za ka dawo ka gyara ba. Akwai Tarajo na Shan Muhammad Nasiruddin Albani, littafi ne mujalladi 2, hadisai sama da 1000 waɗanda Albani ya ce sun inganta, daga baya zo ya ce ba su inganta ba. Da hadisi wajen 1000 wanda ya ce ba su inganta ba, daga baya zo ya ce sun inganta, saboda ilimi kenan. Da ya ce bai inganta ba, iya bincike, kafin ya rasu ya ƙara bincike ya gano ya inganta, sai ya shiru. Da ya ce wannan ya inganta, daga baya zo tarar bai inganta ba, ko ya ce bai inganta ba, ya tarar ya inganta. To tsoron Allah shine gaya wa duniya cewa hadisin nan da nace ya inganta bisa dogaro da hujja kaza da dalili kaza, bincike na ya ƙaru, na tarar yanzu akwai illa. Wancan da nace muku yana da illa, bincike na nuna mun babu illa. To masoyan Albani sai su daki ƙirji su ce kai malamin nan yana da tsoron Allah. Makiyansa kuma sai su ce kun gan shi yana tanakudi, yana tufka da warwara. Da wani malamin dan ka a ce yayi tufka da warwara, da ya faɗi magana ya ware, sai ya kafe akan maganarsa ko da ƙarya ce. Malam ba girman kai ba ne, ba zubar da mutunci ba ne, ba kasawa ka ce a matsayinka na malami ba, ka yi fatawa jiya ko shekaran jiya ko shekara 10, ko kana kan wani ra'ayi ko wata fahimta, sai yau ilimi ya kai ka ka gano ba daidai ba ne, fito ka gaya wa duniya ni ne da na ce kaza, jama'a ku zama shaida na sauka daga kai na gyara. Wannan sai rage ma daraja. Da kun ga ina faɗa da kaza, ina ta faɗa da kaza, wallahi ban gane ba ne, yanzu ilimi na ya kai na gano, to shikenan sai in ce na gyara. Wannan zai zubar da mutuncinka a matsayinka na malami? Ƙara maka daraja zai a wajen Allah da masu ilimi, kuma za a ƙara yarda da maganarka cewa ashe da ilimi kake, ashe gaskiya kake nema, ashe ba ƙungiyanci kake ko ra'ayanci kake yi ko mazhabanci kake ko ɗariƙanci kake yi ba, gaskiya kake nema. Maƙiyinka sai ya faɗi gaskiya, kace kai maƙiyina ne, amma Allah ka faɗi gaskiya, sadaka ka huwa khadhub. Eh, kai ne maƙiyina, amma yau abin da ka faɗa na karɓa, na gode. Kai ko masoyina ne, yau kuma kai kuskure, a gyara ma. To wannan abin yana da wahala in ba Allah ya taimake ka ba. To da haka sai ka rufe idanka, maƙiyinka ya faɗi gaskiya ka ki ɗauka, sai ka rufe idanka, masoyinka ya faɗi ƙarya kuma ka ɗauka. To kun ga daga nan darajar ilimi ta faɗi, ƙimar ilimi ta faɗi, martaba ilimi ta faɗi, matsayin ilimi ya faɗi. Mutum ya tashi daga malam ya koma malum malum. To Allah ya sauƙi.